Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe tare da Baba Yakubu Makeri muke farin cikin sake kasancewa tare da ku. Yau Laraba, 26 ga watan Janairu na shekarar 2022. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa a ƙasar Kamaru, kwararowar 'yan gudun hijirar Boko Haram daga Najeriya da 'yan awaren Bamenda da Buya sun jefa mazauna jihohin yankin cikin masifar yunwa. A jamhuriyar Nijar kuma, hukumomin ƙasar ne suka jagoranci aikin ƙona wata hodar Iblis sama da kilo 200 da aka kama a hannun wani magajin gari lokacin da yake ƙoƙarin shigar da ita ƙasar Libya. Kamar kowace ranar Laraba, yau ma Hassan Umar Tambuwal na tafa da rahoto na musamman. Bayan nan kuma muna tafa da labaran wasanni daga Ghana. To amma kafin nan, ga Baba Yakubu da labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Yaƙi da cin hanci da rashawa ya tsaya cik a cikin shekaru 10 da suka shuɗe, yayin da rashin mutunta haƙƙin bil'adama da tsarin dimokuraɗiyya ya yi ƙasa a duk sassa na duniya, a cewar wani rahoton ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa da ƙasa ta Transparency International. Ƙididdigar cin hanci da rashawa da ƙungiyar ta fitar akan ƙasashe 180 ta hanyar fahimtar matsayin cin hanci da rashawa a ma'aikatan jama'a daga babu zuwa kashi 100, ta yi amfani da bayanai daga wurare masu yawa, ciki har da Bankin Duniya. Rahoton irin wannan ƙididdigar a shekarar 2021 ya nuna kashi 86 cikin 100 a cikin waɗannan ƙasashen an samu ƙaranci ko kuma babu ƙaruwan cin hanci da rashawa a cikin shekaru 10 da suka shuɗe. A cikin ƙasashe 180 da aka gudanar da ƙididdigar, 134 na nan tamkar yadda suke a shekarar 2012, in ji Roberto Kukuczka, jami'in shirya nazari a ƙungiyar Transparency International wanda ya taimaka wajen haɗa wannan rahoton. Ya ce mun ga karuwar lamarin ne a cikin ƙasashen 25 kawai a ƙasashen da aka gudanar da binciken a faɗin duniya. Sai dai mun ga kuma wasu ƙasashe 23 da suka yi ƙasa. Mun ga hakan ne a duk ɓangarori na duniya, inda ba mu ga wani karuwa sosai ba su ne Gabas da Tsakiya da kuma Arewacin Afirka. Kukuczka yana faɗa Muryar Amurka. Ƙasashen da suka taka rawar gani su ne Denmark, Finland da kuma New Zealand, wanda dukkaninsu suka samu maki 88 a cikin 100. A yau Laraba ne Rasha ta yi watsi da batun takunkumin da Amurka ke niyyar ta kakaba wa shugaban Rasha Vladimir Putin, ɗaya daga cikin hanyoyin da Amurka ke niyyar amfani da ita wurin mai da martani idan sojojin Rasha ta kai mamaya akan makwabciyarta Ukraine. Kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya faɗa wa manema labarai cewa irin waɗannan takunkuman ba su da illa a siyasance, amma dai suna da lahani. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi kashedi a jiya Talata cewa akwai matakai masu tsauri da kuma tarin yawa ga shugaba Putin, ciki har da azama shi Putin kansa takunkumai idan shugaban na Rasha ya ci gaba da girke sojoji 127,000 da ke jiran su kai hari akan iyakar Ukraine. Ya kuma jaddada cewa babu wani daga sojojin Amurka 8,500 da ke zaman shirin kota kwana da za su shiga yankin na Ukraine, sai dai za su yi aiki ne a ƙarƙashin ƙungiyar tsaro ta NATO, ba wai aikin Amurka kanta ba. Amma bai yi ƙarin bayani akan lokacin da zai bada umarnin sojojin su je bakin daga. A hali da ake ciki kuma, jama'ai daga Rasha, Ukraine, Jamus da kuma Faransa suna nan suna tattaunawa a yau Laraba a birnin Paris, yayin da ake fama da tankiya akan iyakar Rasha da Ukraine. Ƙasashen na yamma sun bayyana damuwa game da jibge sama da sojojin Rasha 100,000 a yankin da kuma yiwuwar kai mamaya akan Ukraine. Rasha ta musanta wannan batun, kada ta buƙaci ƙungiyar tsaron ta NATO kar ta faɗaɗa harkokinta zuwa ɓangaren Rasha. Kakakin fadar shugaban Rasha Dmitry Peskov ya faɗa wa manema labarai yau Laraba cewa yana da ƙwarin gwiwa za a samu tattaunawa mai ma'ana a Paris da kuma amfani mai tarin yawa. Wannan taron ya biyo bayan tattaunawa da dama da aka shirya a makon da ya gabata da ya haɗa ƙasashen Rasha, Amurka da NATO da kuma ƙungiyar Tarayyar Turai. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yau Laraba aka shirya wani jirgin ruwan sojan Australia zai isa Tonga da wasu muhimman kayayyakin jin kai ga ƙasar da bala'i ta afka mata, duk da batun barkewar COVID-19 tsakanin ma'aikatan jirgin.
Jami'an ma'aikatar tsaron ƙasar Australia sun ce gwaji ya tabbatar da mutane uku a cikin jirgin na HMAS Adelaide sun kamu da cutar tun lokacin da suka bar Brisbane a ranar Juma'a zuwa ƙasar ta tsibirin yankin Pacific. A halin yanzu an killace ma'aikatan a cikin jirgin, kana ba su fara nuna alamu masu tsanani ba. Ministan kiwon lafiyar Tonga Sia Piukala ya ce jirgin HMAS Adelaide zai sauke kayan ne kuma ya bar wurin nan da nan ba tare da samun cuɗanya da wani mahaluki a tsibirin ba. Mutane 23 da suka harbu suna nan killace a cikin jirgin. A ƙarshe, kafa na'urar bada numfashi mai amfani da hasken rana a wani asibiti a tsakiyar Somaliya yana taimakawa ainihin wurin ceto rayuka, a cewar likitocin Somaliya da na Hukumar Kiwon Lafiyar Duniya ta WHO. Wannan sabuwar na'urar numfashi mai amfani da hasken ranar ita ce ta farko a ƙasar Somaliya, kuma an kafa ta ne a asibitin Hanano a garin Dusamareb da ke tsakiyar ƙasar shekara guda da ta wuce. Likitoci sun ce na'urar tana tasiri, kana tana taimakawa rayuwar yara marasa lafiya. Wannan sabuwar hanya tana ba mu ƙwarin gwiwa, in ji Dr. Mamnur Rahman Malik, wakilin hukumar WHO a ƙasar Somaliya. Malik ya ce marasa lafiya 171 suka samu iskar oxygen a asibitin daga na'urar mai amfani da hasken rana daga watan Fabrairu zuwa Oktoban bara.
A gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu buɗe taskar rahotanninmu. A ƙasar Kamaru, kwararowar 'yan gudun hijirar Boko Haram daga Najeriya da 'yan awaren Bamenda da Buya sun jefa mazauna jihohin yankin cikin masifar yunwa. Gwamnatin Kamar da Bankin Duniya sun gudanar da wani taro a Gwandare don taimakawa manoman da fari da kuma sauyin yanayi ya shafa. Daga Adamawan Kamaru, ga wakilin Muhammad Rabiu dan ba da ƙarin bayani.
'Yan ƙungiyan aware da ke cikin yankin Bamenda da Boya, 'yan Boko Haram da suka yi kakatutu a ƙasar Marwa da kuma masu garkuwa da 'yan Adam a ƙasar Ngaoundéré sun jefa waɗannan jihohin cikin hali na tsaka mai wuya. Al'umman da suke zaune cikin waɗannan yankunan na fuskantar matsalan yunwa a saboda ganin taɓarɓarewan wannan al'amarin da kuma duban yadda batun noma ya ja da baya. Haɗakar gwamnatin Kamaru da Bankin Duniya ta yi hoɓɓasa domin kare al'umman da ke zaune cikin wannan yanki da matsalan yunwa, wadata abinci mai nagarta, da kuma sanin cewa talaka ya samu abin sawa a bakin salati, kyautata lamarin noma, sanar da su hikimomi domin kuɓutar da su tsananin yanayi a ƙarƙashin Projet Pulka. Mr. Louis Forbele shine wakilin Bankin Duniya.
Le projet Pulka.
Projet Pulka projet ne wanda ya zo a daidai lokacin da ake da buƙata. Wannan zai taimaka ma manoma da makiyayan da suke nan jihar Adamawa domin su samu su bunƙasa sana'o'in nasu. Hakan zai hana wato al'umman da suke yankin Adamawa wato ƙalubalantar matsalan yunwa. Kwararan 'yan gudun hijiran Boko Haram da 'yan awaren Bamenda da Boya waɗanda suka zo suka riski 'yan kidnapping da ke nan Adamawan Kamaru sun tarwatsa tattalin manoma da makiyaya, ta yanda suke ganin cewa har idan ba tallafi suka samu ba, to fa ba za su da tudun na tsira ba. Ga ra'ayin Alhaji Ahmadu Ɗanba.
A matsayina manomi makiyayi, duka ana gwa masu abokanan tafiya ne. A game da wannan taro da aka yi a nan Ngaoundéré, wato na gwamnatin Kamaru da kuma Bankin Duniya, abu ne muhimmi da gaske wanda yake zai taimaka domin matsalan fari da kiyaye shi muhalli ya zama dole ne, tun da yake gashi nan muna gani, da muna jinsa a nesa, amma gashi yanzu ya matso kusa muna ganin shi, tun da yake yana kawo matsaloli na yunwa, ba masu kiwo ba sa samun abin da za a ciyar da dabbobi. Dole yana zama akwai matsaloli tsakanin makiyaya da manoma. To abu ne wanda yake faruwa kullum, gashi nan ana ganin shi. To muna fatan a wannan taro da aka yi ya zama na cewa za mu gani A ƙasa a alƙawuran da aka yi mana an cika mana shi.
Bai ma makiyaya, manoma taimako ta yanda za su yi sayayya bisa buƙatar aikin nasu, dasa dabaru masu taimaka musu hangan hatsarin da ya tinkare su gabanin ya bayyana, zaburar da su ta yanda za su rungumi aikin nasu hannu biyu shine burin haɗaka.
Ni ne Audu Makama. Ƙarin abin da nake so muke gudarwa, nake son faɗa a wannan shani da yake tafiya a wannan ƙasa namu, duniyan ta rikice. Makiyayanmu, manomanmu, wanda suke nan shashin Adamawa da wanda suke shashin Bamenda Boya, duk gari ya rikice. Kowa inda yake ya ƙaura. Dalilin wannan sungurlan, gwamnatin Kamaru ta ɗauki nauyi cewa za ta taimaka ma makiyaya, manoma, duk kowaye ya ƙaura inda yake dalilin tsoro.
A sakamakon wannan taron, haɗakar manoma da kuma makiyaya sun fahimci cewa idan ana burin haƙun ya cimma ruwa, to fashe a yi tsayuwar daka a yaƙi cin hanci. Muhammadu Rabiu Ɗanba, Muryar Amurka, daga Ngaoundéré cibiyar Adamawan Kamaru.
A gaida Muhammad Rabiu Ɗanba, za mu rufe taskar rahotannin nama a jamhuriyar Nijar. Hukumomin ƙasar sun jagoranci aikin ƙona hodar Iblis ɗin nan sama da kilo 200 da aka kama a farkon watan nan na Janairu a hannun wani magajin gari lokacin da yake ƙoƙarin shigar da ita ƙasar Libya. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sulamu Mumuni Barma, ya aiko mana ƙarin bayani.
A bisa al'ada, ayyukan ƙona miyagun ƙwayoyi abu ne da ake gudanarwa a albarkacin ranar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi da ake shagulgulanta a kowace ranar 26 ga watan Yuni. To amma lura da girman cafkar da hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta yi a wannan karan ya sa hukumomi neman izinin kotu domin ƙona hodar Iblis ɗin nan kilogram 214 da yanka da aka kama a ranar 3 ga watan Janairun 2022 a hannun magajin garin Fashi na yankin Agades. Domin kawar da dukkan wani shaku daga kawunan jama'a, jami'an tsaron hukumar OCRTIS sun fara ne da aikin tantance darajar wannan haja da a can farko aka bayyana cewa koken ce gangariya. Bayan kammala aikin gwaje-gwaje, daga bisani an kona ta a kan idon ministan shari'a da takwaransa na cikin gida, 'yan jarida da jami'an ƙungiyoyin kwararen hula da aka gayyato takanas domin zama shaidu a wannan aiki da ya gudana a ƙwaryar birnin Yamai. Alkali mai shigar da kara a kotun Yamai, mai shari'a Sha'ibu Musa, ya yi mana karin bayani.
Kowa ya tabbatar da cewa ba abin da muke koyowa bisa kan haraka ƙwaya. Abu ne wanda mun ɗauki niyya za mu yin shi, kowa ya gani abin da ake yi, kuma mu yi shi bisa kan ka'ida. Kuma kun gani, kayan a ƙona ta sai da muka tambayi juji mai bincike dama a ƙona ta. Shi ma ya diba ya ga cikin dokokin ƙasa tabbata ana iya ƙona ta. Ya ba mu dama ya ce mu ƙona ta. Kuma da sharhi, in za mu ƙona ta sai mun zo mun gwada mun tabbatar da ƙwayar ce wadda muka kama gaban kowa da kowa.
Fataucin miyagun ƙwayoyi wani abu ne da aka yi amanar cewa ya taka rawa sosai wajen taɓarɓarewar sha'anin tsaro a 'yan shekarun nan, saboda yadda ake amfani da kuɗaɗen shigarta wajen ɗaukar ɗawainiyar ƙungiyoyin ta'addancin da suka addabi wannan yanki. Mafari kenan masu wannan haramtacciyar sana'a suka dage wajen shigo da tsadaddiyarta da nufin batar da ita a nan Nijar ko kuma su ratsa ƙasar akan hanyar su ta zuwa wasu ƙasashen na daban. In ji ministan shari'a Muhammad Ikta, wanne ya jagoranci wannan aiki.
De la drogue dure à haute valeur marchande qui fait l'objet des trafics, soit à destination du Niger, soit en transit en direction d'autres pays.
Ko a jajibirin wannan aiki na kona hodar Iblis, hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi OCRTIS ta gabatar da wani ɗan Najeriya da ta ce ta kama a filin jirgin saman Diori Hamani lokacin da yake ƙoƙarin aika wani nau'in ƙwayar methamphetamine kilogram 1 da kusan rabi zuwa ƙasar Australia. Komisar Principal Dr. Abu Muntari shine kakakin 'yan sanda na ƙasa.
Kilo guda ce da gram 433 an ka naɗe cikin sanhu tare da wata 'yan mantala ta 'yan yara kamar abin warginsu hakan ga. Za a aika ta a ƙasar Australia. Wajen bincike, abokan aikinmu da ke can filin jirgin sai suka gane cewa abin da aka naɗa aka yi sanhun da shi an kurɗa kuma wasu abubuwa.
Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Sulamu Mumuni Barma, yanzu kuma ga Hassan Umar Tambuwal Da rahoto na musamman.
Hali yanzu dai sassan ƙasar Najeriya na fama da rashin tsaro, musamman a arewacin ƙasar tamu. Wannan shi ya zaburar da jami'an tsaro da ma ƙungiyoyin taimako ko agaji na addinin Kirista da na addinin Musulunci don ba da tasu gudunmuwa domin a sami dawwammamin tsaro da zaman lafiya a cikin al'ummar Najeriya. A cikin matakan da ƙungiyoyin ba da taimako ko agaji na ƙungiyar Izala na ƙasa ke ɗauka shine yin tarurruka a lokaci-lokaci daga wannan jiha zuwa wannan jiha don tattauna matakai dalla-dalla ta yadda za a taimaka wa sauran jami'an tsaro da gwamnati a ƙoƙarin da suke yi na shawukan daɗaɗɗen rashin tsaron da ya zama ƙadangaren bakin tulu, da ƙoƙari da hoɓɓasa da jami'an tsaro da ma gwamnatin ke yi har da ƙungiyoyin ba da agaji ko taimako wajen ganin cewa ƙasar mu Najeriya ta zauna lafiya. In ji daraktan agaji na ƙungiyar Izala na ƙasa baki ɗaya.
A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, sayyidina wa nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sunana Mustapha Imam Sitti, daraktan agaji na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya.
Allah gafarta malam, me ya kawo ku birnin Ibadan yau?
To, abin da yake tafe da mu zuwa wannan jiha ta Oyo, babban birnin Ibadan, shine gabatar da taronmu da muke yi a kowane bayan wata uku uku. Alhamdulillah, taron da muka yi a baya shine muka yi shi a jihar Niger. A nan muka tabbatar da zuwanmu wannan gari ko wannan jiha ta jihar Oyo, wanda yanzu ana neman wata 3 kenan da 'yan kwanaki. Mun zo ne domin yin wannan taro na shugabannin jihohi da sakataroransu da kuma ainihin su shugabanni na ƙasa baki ɗaya, domin tattauna al'amuran da ya shafi wannan ƙungiya tamu ta 'yan agaji ta Jama'atu Izalatul Biɗa ya Iqamatus Sunna, da kuma ƙalubalen da ƙasar mu ta shiga ciki, domin mu duba mu ga wanne fage ne za mu iya ɗauka domin ba da namu gudunmuwar kamar yadda aka saba a cikin ayyukanmu na taimako da muka nema ko muke gabatarwa a kowanne irin aikace-aikace da yake bujiro mana a cikin wannan ƙasa tamu, musamman da wajen ma ƙasar tamu Najeriya.
A cikin Najeriya akwai ƙalubale irin na tsaro. Misali, irin waɗannan tarurruka da kuka yi a nan Ibadan, ko akwai wata rawa da za ku taka a game da abin da ya shafi yanayin tsaro a Najeriya?
Alhamdulillah, kamar yadda aka san wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna, 'yan agajinta, fagen da muka ɗauka shine ba da taimako da tsaro. Kuma duk wanda ya san 'yan agajin wannan ƙungiya ya santa da ba da gudunmawa akan fannin tsara. Wannan fage yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo mu wannan jiha ta Oyo domin mu tattauna mu ga ainihin wanne waje ne za mu ɗauka kuma wace irin gudunmawa za mu ba da bisa wannan taɓarɓarewa da lalacewar ainihin tsaro, musamman a yankinmu na arewa.
Da yake gashi aikin ku bai shafi riƙa makami ba, to ta yaya za ku ba da gudunmawa a game da tsaro? Za ku ba da shi ne a game da shawarwari ko kuma a game da me?
To, a tsarinmu ma babu ɗaukan makami, ba mu da wani abu da ya wuce gudunmuwar da muke bayarwa ko tallafi da sauran abubuwa wanda suka ta'allaka da wannan. Yau a matsayinka na ɗan Najeriya, kuma a wanda ya fice a wajen wayar da kan al'umma, a wanda ya fice a wajen ba da gudunmuwa da tallafi da sauransu, al'ummanmu ta Najeriya suna da buƙatar waɗannan abubuwa, wato wayar da kai da ba da tallafi da kuma ainihin ɗaukar matakaiya na ainihin fahimtar da jama'a su san haƙƙin da ke tattare da su tsakaninsu da gwamnati, gwamnati kuma ta san haƙƙin da ke tattare da ita tsakaninta da talakawanta. Wannan al'amari da wannan ƙungiya ta ɗauka babban al'amari ne wanda da Allah zai sa al'umman Najeriya su fahimci wannan, mu koma da tsari irin namu na da. Duk wani bako wanda ke ƙasan nan ko wanda ya shigo ƙasan nan, idan zai canza gari ko zai koma daga wannan gari zuwa wannan gari, ya ba da kansa ga ainihin hukuma ko ainihin jami'ai ko masu unguwanni ko masu sarauta, ya zo ya ce, "A'a, yau wannan gari na Oyo, yau gashi na dawo daga arewa na zo nan." Ya je wajen sarkin Hausawa in Bahaushe ne, in bai rabe ne ko in yamuri, ya zo ya gabatar da kansa. To, in kuwa har jami'an tsaro za su ɗauki wannan matakin, to ya zama wajibi a gare mu a wayar da al'ummar Najeriya, talakawan ƙasar nan su san haƙƙinsu.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Muhammadu Kabiru Sa'id Gusau, Zamfara State.
Me za a ce ka samu ga wannan taro na yau?
Mun zo ne mu ƙara fahimtar da Ainihin magoya bayan mu ga wannan tafiya su ƙara jajircewa wajen ilmantarwa da wayar da kan mutane tun daga ainihin matakin ƙananan yara har zuwa girman su. Saboda in an ka samu kyakkyawar tarbiyya da da'a, to duk wani abu na rikici ko na shiga cikin wani halin kakana wanda zai gurɓata mana wannan ƙasa ta mai albarka Najeriya ba za a same shi ba.
Wani fanni ne wannan taron naku ya mai da hankali kacokam?
Ya mai da hankali kashi uku. Na ɗaya, akwai abin da za mu fuskanta wanda ake ce ma ainihin watan azumi wajen ba da tsaro ga masu tafsir da kuma sauran al'amura. Kashi na biyu shine fuskantar ranar Idi da ganin cewar kuma shi kuma menene, wace irin gudunmawa za mu baya a wannan ranar. Kashi na uku shine ƙara ci gaba da du'a'i na umarnin da Sheikh Abdullahi Bala Lau, shugaban wannan ƙungiya na ƙasa, ya ba cewa a tahi tsaye a taimaki gwamnatin Najeriya da du'a'o'i, alƙanut ko yaushe, da kuma bayar da ainihin tallafi ga waɗanda Allah ta'ala ya sa ibtila'i ya faɗa musu na 'yan gudun hijira.
Sunana Muhammad Sani Abubakar, mataimakin National Director na ƙasa, amma daga Minna, jihar Niger.
Da me za ka koma da shi jihar Naja a game da wannan taro na Ibadan?
Kamar yadda aka sani, shugabanci yana da tsari. Daman ana tattauna abubuwa, wasu ne za su ɗauka su je su isar ma da mutane. Muhimman abubuwa an ambace su. Kaga magana tsaron nan, a wayar da kan mutane, kowa ya san abin da ya kamata ya kai rahoto inda ya kamata ya kai rahoto ga abin da bai gamsu da shi ba a anguwarsu, a lungunsu. Duk abin da bai gani ba, in rahoto ya kama ya gaya ma mai anguwa ne, gama ya gaya ma mai anguwa. In ya kama kai wurin jami'an tsaro ne, ga wani abu da nake gani. Wannan yana cikin abin da muke so mu je mu isar ma da su wanda suke grassroots namu.
Jihar Naja tana ɗaya daga cikin jihohin da wato satan mutane, kama jama'a da neman kuɗin fansa yayi yawa. Wannan yana cikin abin da kuka tattauna a wannan taro na Ibadan?
Ai kafin ma mu zo taro na Ibadan, ita majalisar ƙasa ta san matsalar da Niger take ciki. Akwai shawarwari wanda ba zai yiwu a faɗe su ba a irin wannan kafar, domin ganin cewar an ba da duk gudunmawar da ta kamata a shawo kan wannan tsara.
Da sunana Ilyasu Alhaji Akilu, ni ne daraktan agaji na jihar Borno.
Me ya kawo ka anan Ibadan a game da wannan taro naku na yau?
To, alhamdulillah wa salatu salamu ala rasulullah. Ba babban abin da ya kawo mu garin Ibadan, mun zo ne domin mu halarci taron koli na majalisar agaji ta ƙasa da kuma wakilan jihohi. Alhamdulillah, makasudin halartar wannan taro shine tattaunawa kan abin da ya shafi matsalar ƙasa, musamman abin da ya shafi harka ta tsaro, da kuma yadda su 'yan agaji za su ba da gudunmawa akan abin da ya shafi harka ta tsaron lafiyar jama'a da kuma taimakawa jami'an tsaro wajen ganin an shayo kan matsalar tsaro. Wannan shine ɗaya daga cikin makasudin abin da ya haɗa mu a wannan wuri. Sannan kuma mu sada zumunci, mu ga 'yan uwa, mu yi zumunci. Wannan shine babban abin da ya haɗa mu a wannan waje, insha Allah ta'ala.
Hassan Umar Tambuwal, muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
A gaida Hassan Umar Tambuwal, kafin mu je ga shirinmu na gaba, mu shakata da wannan faifai. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Mambobin majalisar zantarwar hukumar ƙwallon kafar Ghana za su sadu yau don sake nazarin aikin kwamitocin fasaha da na manijojin Black Stars bayan sun gabatar da rahoton su a ranar Talata. A cikin wani taro tsakanin ma'aikatan ministan da ke kula da matasa da wasannin motsa jiki da kuma jami'an hukumar ƙwallon kafar ta Ghana ranar Juma'a, gwamnati ta ba da umarnin cewar a soke kwamitocin manijoji da aikin fasahar Black Stars na yanzu. A yayin wannan taro, ma'aikatar ministan ya bayyana irin bacin rai da 'Yan Ghana da gwamnati suka shiga dangane da mugunyar rawar da Black Stars ta taka a gasar cin kofin nahiyar Afirka da ake ciki yanzu haka a ƙasar Kamaru. Ma'aikatar akan haka ta buƙaci GFA ta sake nazarin aiki da matsayin ma'aikatan fasaha da kuma kocin ɗin Black Stars Milovan Rajevac. Da zaran kwamitin na FA ta miƙa rahoton ta bayan nazarin, za a rusa duk kwamitocin fasahar manijojin. Tsohon mataimakin shugaban hukumar ƙwallon kafar ƙasar Ghana George Afriyie ya gabatar da jerin manyan masu koyar da ƙwallo 'yan Ghana da suka cancanci koyar da Black Stars wasa. Hukumar ƙwallon da Ghana dai na shan suka ko kuma dai matsi ta sallami Milovan bayan buruntu da Black Stars sun kai a gasar cin kofin nahiyar Afirka a Kamaru. George Afriyie kuma ya shiga cikin kiraye-kirayen da ake yi na akore Milovan Rajevac. Ya zargi ɗan shekara 67 da alhakin gazawan Ghana a gasan. Ni a gani na, George Boateng na da kyau, haka Otto Addo ya gawurta, Tanko Ibrahim ko Appiah Siki duk za su iya yin wannan aiki su maye Milovan. Ƙasar Ghana za ta iya neman wani wuri na daban a wajen ƙasar inda za ta karɓi bakuncin Nigeria a wasan ƙarshe na neman shiga gasar cin kofin duniya. Wannan kuwa saboda ra'ayin hukumar da ke kula da wasannin ne na kulle filin wasan Cape Coast daga duk harkokin wasanni. Hukumar CAF a wata zantarwa na baya-bayan nan ta buƙaci a yi gyaran filayen wasanni domin wasannin ƙarshe na shiga gasar cin kofin duniya, inda ta ambata Accra Sports Stadium da Cape Coast Stadium a matsayin inda za a yi irin waɗannan wasanni. A halin yanzu an nuna damuwa ainihin game da halin filin wasan Accra Sports Stadium, yayin da filin wasan Accra wadda ya sanadin a ce hukumar ƙwallon kafar Ghana tara bayan wasanta da Sao Tome and Principe. Tsohon kocin Nigeria Christian Chukwu ya yi kira a naɗa sabon maneja wa ƙungiyar ƙwallon ƙafar ƙasar tarayyar Nigeria kan wasan ƙarshe na shiga gasan cin kofin duniya da Ghana a cikin watan Maris. Super Eagles za su yi artabu da Black Stars a wasan ƙarshe na shiga gasar cin kofin duniya a Qatar. Sai dai bayan an yi waje da ita daga gasar cin kofin nahiyar Afirka, kocin ɗin da an ka bari Eagles Augustine Eguavoen ya sauka daga matsayin. Kowa ya manta da AFCON, a mai da hankali ga karawa da Ghana don shiga gasar cin kofin duniya. Ni dai a gani na, a bari Eguavoen ya ci gaba da aiki da Super Eagles. To amma in hukumar ƙwallon kafar Najeriya na ganin lallai tana buƙatar sakiya ne, ta yi wannan sakiyar bayan kara wannan da Ghana. Da wannan muka iso ƙarshen labarin wasan nan. Radwan Allah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
To a gaida Ridwan Abbas, yanzu kuma sai labarai a taƙaice.
To Baballa, taƙaice, yaƙi da cin hanci da rashawa ya tsaya cik a cikin shekaru 10 da suka shuɗe, yayin da rashin mutunta haƙƙin bil'adama da tsarin dimokuraɗiyya ya yi ƙasa a duk sassa na duniya. A cewar wani rahoton ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa da ƙasa ta Transparency International. Ƙididdigar cin hanci da rashawa da ƙungiyar ta fitar akan ƙasashe 180 ta hanyar fahimtar matsayin cin hanci da rashawa a ma'aikatan jama'a daga babu zuwa kashi 100 ta yi amfani da bayanai daga wurare masu yawa, ciki har da Bankin Duniya. A yau Laraba ne Rasha ta yi watsi da batun takunkumin da Amurka ke niyyar ta kakaba wa shugaban Rasha Vladimir Putin, ɗaya daga cikin hanyoyin da Amurka ke niyyar amfani da ita wurin mai da martani idan sojojin Rasha ta kai mamaya akan makwabciyarta Ukraine. Kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya faɗa wa manema labarai cewa irin waɗannan takunkuman ba su da illa a siyasance, amma dai suna da lahani. A ƙarshe, a yau Laraba aka shirya wani jirgin ruwan sojan Australia zai isa Tonga da wasu muhimman kayayyakin jin kai ga ƙasar da bala'i ta afka mata, duk da batun barkewar COVID-19 tsakanin ma'aikatan jirgin. Jami'an ma'aikatar tsaron ƙasar Australia sun ce gwaji ya tabbatar da mutane uku a cikin jirgin na HMAS Adelaide sun kamu da cutar tun lokacin da suka bar Brisbane a ranar Juma'a zuwa ƙasar ta tsibirin yankin Pacific. A halin yanzu an killace ma'aikatan a cikin jirgin, kana ba su fara nuna alamu masu tsanani ba.
To masu sauraro, baki ɗaya abin da ya sauka kenan a cikin jerin shirin namu na yau, sai kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu za ku jo su abokan aikinmu da wani sabon shirin da misalin ƙarfe 6 na safe agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi.
Wato ƙarfe 5 kenan agogon GMT da Ghana. Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri da ya taya na gabatar da shirin, da Julie Leathers Gresham da ta ba da umarni, da ma injiniyan mu na yanzu Muhammad Hafiz Baballe, da na shirya kuma na gabatar nake cewa ku huta lafiya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.